Sangon! Sangon! Sangon ya yi abin da ya saba! Na ce muku Sangon masifa ne! Sangon. Muku tallan group ɗinmu mai suna Zuciyar Dambe. Zuciyar Dambe ne group ne na WhatsApp wanda duk wasan da aka yi a Najeriya za ka dinga gani. Amma kafin ka shiga sai ka yi rijista. Kuɗin rijista ₦5,000 ne kacal. Amma in dai dan ba kake so kana cikin group ɗin an tashi, waje ne da ake sada zumunci tsakanin supporter da supporter, ake cin kunaman kwando. Idan kana so kuma ka sai riga ne ko rijista, ni ma za ka mun magana ta wannan WhatsApp number, shine 081 00 252261 ko 081 00 25 2261. Sai mun ji ku. Mun gode. Farawa da basmillah kenan a nan Sakwata birnin Shehu, da wasa ne da za a fafata tsakanin Sangwam na Bago Alkawoji. Zai bankare, zai bankare, zai bankare, zai abin da ya saba. Inda bai bankare ba, 10,000 ya bankare. Wannan shine salon Junior Ramadana na Sangwam, Sangwam na Bago Alkawoji, inda wasu suke ce dan ba da kai saurin girma. Ga da mana ne Sangwam, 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 Sangwam na Bago Alkawoji.
Wannan wasar za a yi ɗauki ba daɗi.
Wannan wasa wasa ne mai abin mamaki, wasa ne mai wanda ake cin kunaman kwando, inda ni dai ba ruwana. Fata na Allah ya sa lafiya tashi lafiya. Inda ina kalle muku Sangwam da Junior Ramadan, wasa ne wanda ba ta daɗewa, wasa ne wanda an saba yi, wasa ne wanda ana kaiwa ana sabawa. Inda ga da mana dai, wallahi idan har ana haka yanzu na za a yi ta ta kare. Ni karan kaina wannan wasa tana burge ni. Yan gwarama da haufa, yan arewatawa haufa, yau ina so in gane sarakai, who is the best between Arewa and Gwaramada? Fata na dai Allah ya sa wasa lafiya tashi lafiya. Ni dai ba ruwana. Sangwam ba gwali kawai, Sangwam, Junior Ramadan, Sangwam, Junior Ramadan, Sangwam. Wannan wasa dai wasa ne wanda ana kaiwa ana sabawa. Gare mana ne, gare mana ne, gare mana ne, ana kaiwa ana sabawa. La ilaha illallah. Gare mana ne, gare mana ne, gare mana ne, gare mana ne. Kai, wasa mai abin mamaki, wasa mai abin alajabi. Gare mana ne, ana kaiwa ana sabawa. Gare mana ne, gare mana ne, ana kaiwa ana sabawa. Wannan wasa ana cin kunama kwando da ina kalle muku za a yi fa, za a yi ba tafiya, za a yi ta, za a yi ta. Sangon Junior Ramadan, inda wani ya mutu bai san ya mutu ba wannan wasa. Wallahi wani ya mutu bai san ya mutu ba. Inda ni Saminu Joe Umar, admin na Zuciya da mai group din wasan, nake ma kowa fata da kai da kyakkyawan zato. Inda dai har yanzu dai wallahi tallahi kowa yana iya ƙoƙarin sa domin farmaki abokin gwarzawa, wanda har yanzu dai ni dai na ga wasa taki abin da ake so, sai na kan wasan na kalle muku ana ana wani ya mutu bai san ya mutu ba. Gada mana ne, la ilaha illallah. Gada mana ne, gada mana ne. Kai, wasa tana biyan yan kallo. La ilaha illallah. Gada mana ne, gada mana ne, gada mana ne, ana kaiwa ana sabawa. Wasa mai abin alajabi, wasa mai abin mamaki, wanda Junior Ramadan yana nuna gogewa, kasancewarsa ya zauna a jami'a Kano iyaka dambe da za a je a sha ruwa dawo. Da Sangwam ya ce ku jira zuwa na, ku jira zuwa na. Junior Ramadan kuma ya ce ha ba ai ana ce dan ba da kayan saurin girma, yanzu za a yi ta ta kare, ni ma ka jira zuwa na. Da wannan wasa dai an dawo shan ruwa. Junior Ramadan zai bankare, ya bankare, ya ce da wannan salon zan buge ka.
Yake da ƙiba da tsayi. Shi ne ke da
Ga da mana dai, ga da mana dai, inda Junior dai yana kaiwa yana sabawa. Ga da mana dai, yanzu da fara yi ta ta kare. Wallahi yanzu nan za a yi ta ta kare in dai ana haka. Dan ba ne mai abin alajabi. Ga da mana dai, ga da mana dai, ga da mana dai. Inda Junior Ramadan ya sanja salo kan da yana ƙoƙari ya ga ya farmaki abokin gwamzawan. Inda yau dai wasan da ya ta ciki ta ci tira. Ga da mana ne, inda yau wasan da ta cabance. Ga da mana ne. Sangwam, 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 Sangwam ya yi abin da ya saba. Na ce muku Sangwam masifa ne, Sangwam bala'i ne wajen iya farmaki abokin gwamzawa.
Junior Ramadan ya tsaya yana cewa an yi damban ko za a yi ne, Saminu? Na ce a'a, Junior Ramadan, wasa an riga an kare, amma idan har ana haka, kai ma za ka kawo shi da ikon Allah. Ai wasa ne ba fada ba, wasa ne mai abin alajabi. Fatan mu dai Allah ya sa a ci gaba da haka, ana wasa lafiya, ana tashi lafiya. Farawa da bismillah kenan a nan Sokoto, birnin Shehu, inda wasa ne dai nake kalle muku, ko in ce ina tuna ne muku za a yi wani abu wai shi cin kunaman kwando tsakanin Shagon Ladi na Geza da Shagon Taye. An da Shagon Taye dai ina kalle muku ya ɗauko wata hula, ya ce hulan sirri ne. Yanzu nan za a yi ta ta kare, one shot zan yi da ikon Allah, ko kuma mun one shot. Inda ni Saminu J Umar, admin na zuciya da bai group din WhatsApp, nake ba kowa fatar da kai da kyakkyawan zato, inda nake cewa dai ga na Sokoto, Sokoto birnin Shehu, inda muna sayar da rigan yan dambe. Duk rigan da kake so muna da shi a ƙasa. Ina nan Sokoto, Sokoto birnin Shehu, da ina gaishe da mutanen Sokoto, mutane na ne, domin ina kalle muku da suke karrama ni, suke ji da ni, sai ka ce dan shayi. Kada mana ne wannan wasa, wasa ne mai abin alajabi, inda dai ya wani Ladi na Geza ya fara tambayan Shagon Tayan da mango farmaki. Kada mana ne ana kaiwa ana sabawa, wasa mai abin mamaki, wasa mai abin alajabi. Ga dan banan dai Shagon Ladi na Geza, Shagon Taye, Shagon Ladi na Geza, Shagon Taye, inda ina kalle muku a wannan wasa dukansu masu wayo ne, ko ce masu haɗari. Kada mana dai, na faɗa muku kowa mai haɗari ne, domin ya san mabuga, ya san wajen iya farmaki abokin gwabzawa. Ni dai ba ruwana da ni Saminu Je Umar da na zuciya da mai group ɗin WhatsApp, nake kowa fata da kai da kyakkyawan zato, inda nake ce a kafa min ido a nan, a kafa a tsare a kalla wannan wasa. Sakwata birnin Shehu. Kada mana dai, an kai an saba, ana kaiwa ana sabawa, yan dan ne masu haɗari wajen iya farmaki abokin gwabzawan. Ni dai ba ruwana. Ga da mana dai, ana kaiwa ana sabawa, da ina kalle muku wani ya mutu bai san ya mutu ba. Da ina kalle muku a ƙarke na ga Shagon Tayan ya gyara wannan hulan da ya ce hulan sirri, wanda dai ban sani ba sirrin yana jiki ko ya ne, oho. Ga da mana, ga da mana dai, dan ba mai abin mamaki, dan ba mai abin alajabi. Wasa ta don matsiya, amma dai wasan dai har yanzu ta ki biyan abin da ake so. Ga da mana ne, wasa mai abin mamaki, wasa mai abin alajabi, wanda wannan wasa dai wasa ne wanda sai an tashi. Inda ni Saminu Je Umar Admin na zuciya da bai group ɗin wasu nake ba fata alkai da kyakkyawan zato. Da ina kalle muku hannun Shagon Taifa tana da haɗari. Ga da mana dai, inda wannan wasa dai har yanzu ta ki ci ta ki cinyewa, kasancewa wasan dai ta ƙi biyan yan kallo, wanda ina tuna ne muku ta iya yiwuwan yanzu a hura wannan wasa a ce a riga an tashi. Kada mana dai, an kai saba, ana kaiwa ana sabawa. Shagon Taye, Shagon da Ladi na Geza, Shagon Taye, Shagon da Ladi na Geza. Inda dai ba na tunanewa wannan wasa za ta kisa, kasancewa lokaci ya riga ya ƙure, kuma wasan ta ƙi biyan yan kallo. Ni dai ba ruwana. Kada mana ne za a yi ta ta ƙare. Ga da nan dai an haɗu, an haɗu, wallahi tallahi suna da haɗari wajen iya dukan junansu, wanda ni dai ina kalle muku ƙoƙarinsu, sun yi ƙoƙari. Ga da mana dai, dan ba mai abin alajabi. Ga da mana dai, ga da mana dai, an kai an saba, inda ana kaiwa ana sabawa. Na ce muku wallahi za a iya mutuwa, amma irin na dan ba wannan wasa. Kai, wasa mai abin alajabi, kowa mugu ne. Inda ni karan kaina ina tausaya ma gangunan jikinsu. Karan bana dai, to wasa fa. Ga dan bana dai, ga dan bana dai, dan ba mai abin mamaki, anda shi ma ya ɗauka wani salo irin na ciyaman ɗan Liti, ya ce yau za a yi wasan riguna ne, wasan update. Ga dan bana dai, ga dan bana dai, ga dan bana dai, dan ba mai abin mamaki, dan ba mai abin alajabi.
A ƙarshe dai an riga an raba wannan wasa, an ce ai wasan ta biya 'yan kallo, wasan ta biya. An da wannan wasa gadan gadan, an ce an ce an ce mai ƙarfin ta kada mana dai, kada mana dai, kada mana dai, ana kawo ana sabawa da Tambuwal ne ya dawo da wannan wasa kai tsaye, ya ce ya samu su dan makuri kada mana dai, an sa wasu kaya, duk wanda ya ce zai ɗauka. La ilaha illallah. Wannan wasa dai ta bani mamaki wajen iya kai azababbin jahilan farmakai. La ilaha illallah. Wallahi wasan ta burge ni, wasan ta biya yan kallo. La ilaha illallah. Wasa mai abin alajabi. A ƙarshe dai an ƙara raba wasan, an ce ta biya yan kallo. Ai wasa ne ba faɗa ba, wallahi tallahi an riga an gama.
Duk wanda mutum ya ɓace kai ne cewa wannan ajin kullum. Kai! Kai! Allah don Allah ta kare. Kai! Kana buga kai!
To, ga dambe ana yi tsakanin Sha'aban da Yahayan Tarasa a daidai wannan lokacin a Sokoto, inda Yahayan Tarasa shine yake sanye da jan wando, Shi kuma Sha'aban shine yake da bakin wando.
An kai shi doyan kudu. To ga riga.
A wani gashi nan dai wasan ana
Amma ni da rigar sangon. Dogon dogo sangon. A kuɗi ₦7,000. A yau taguwar tambuwar. Dogon dogo ya ashe. Ina son ka sa mini
Gashi shi nan Yahayan Tarasa ya kai mishi.
Eh, a tuwo. Eh, a na ce. Eh, you are right. Here. Here. Na ki tuwo. Ina taguwa guda. Eh, shi to. To. Ni aka yi da taguwar sangon ɗan na ɗaya. Ya aka sa taguwar sangon. Da mana a nan ta jango. Eh, an yi na. To, eh, an kawo gansa. Nan ta kai. Wai Allah. Wani ne aka ana koro kamar nan gurma. Kai, ya rama wallahi. Ka wani namiji a gaban gurma da. Gaban ciyaman na gurma da koro kai. Kai. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wikaya kenan. Nan, nan. Kai. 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 La ilaha illallah. Kai. Kai. Shaban da kana samun da an ɗauko shi. In za ka yi ta, to ya tato. Haka nika son dambe wallahi. A take da kai. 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 Ka samu wallahi ya rikice. Ya rikice. Ya rikice. Ƙaramai. Ƙaramai. Kai. Kai. Shi ma ya kawo shi wallahi. Kai. Yau. Dambe ake yi wallahi. Wallahi ana dambe. To.
Farawa da bismillah kenan nan Sokoto birnin Shehu, inda wasa ne dai ake kan fafatawa, ko ce za a fafata tsakanin Yayan Tarasa da shi da Shaban. Wannan wasa dai wasa ne mai ban alajabi, wasa ne wanda sai an tashi.
Teku wallahi bai yake ba. Wallahi ne zuwa yanku ya yawa. Ina malamin haɗu.
Fata na dai Allah ya sa ya wasa lafiya tashi lafiya. Ga da mana dai dan ba mai abin mamaki, dan ba mai abin alajabi. Ga da mana dai inda ina kalle muku Shaban yana kai yunkuri da azababbu jahilan farmakai don farmaki. Ga da mana dai dan ba mai abin mamaki, dan ba mai abin mamaki, dan ba mai abin mamaki. Shaban Yayan Tarasa.
To, ina ina kai dan kai shiga.
Ka bashi ta arewa kubura ba na gurma ɗaya na ka bashi.
Ga na eh wallahi.
Ta mamman da ta wanga ka bashi.
Eh, gurin bai kai ga na takura wai.
Arewa na. Ai kai sun da ka yi naka so, amma bari a gama wani sai ka ɗauko ka yi suwa. Sai ka sama yawa to sama.
Farawa da basmillah kenan nan Sokoto birnin Shehu, da wasa ne zai yana kan ko za a fafata tsakanin Anadiya mai bakin wando an daidai shi da Dogon Autan Bagaye. Wannan wasa dai wasa ne tsakanin Bagwar Madi da Ba'ari, wanda ni dai sai dan kan ce ba ruwana.
Da ni Saminu J Umar, admin na Zuciyar Dambe group din WhatsApp, nake ma kowa fata da kai da kyakkyawan zato, inda nake cewa ku samun idan kwanan. Wannan wasa dai wasa ne mai abin alajabi, wasa ne wanda sai an tashi. Inda ina nan Sokoto, Sokoto birnin Shehu, Sokoto, Sokoto. Ga jama'a dai ana kaiwa ana sabawa. Dogon Bagaye, Dogon Autan Bagaye, Shagwana Diya, Dogon Autan Bagaye, Shagwana Diya. Da nisa mini je Umar, admin na Zuciya Dambe group din WhatsApp, nake ba kowa fata da kai da kyakkyawan zato, inda nake ce ku samu gidan kwanan. Karamar dai ana kaiwa ana sabawa. Ga damban nan, wasa ne mai abin alajabi, inda ina tunani muku wannan wasa da ƙyar ta ɗau lokaci, shi ya sa na sa mata sunan wasan Gamawa. Ana diya, Dogon Autan Bagaye, ana diya, Dogon Autan Bagaye, ana diya, Dogon Autan Bagaye. Ƙaramar ne ana kaiwa ana sabawa, inda ana kaiwa ana sabawa, inda ina kalle muku ana biyan da yana karɓan azababban jahilan farmakai a wajen abokin gwabzawan nashi. Ga da mana dai za ta faɗi fa, ni dai ba ruwa na. Ga dan nan dai wasa mai abin mamaki, wasa mai abin alajabi. Ana diya, ana diya, ana diya, Dogon Autan Bagaye, ana diya, Dogon Bagaye, Dogon Autan Bagaye. Ga dan mana dai ana kaiwa na sabawa, inda ya buge bai san ya buge ba, inda ya mai wani abu wai one shot a yaren yan dambe. Farawa da wasu murya kenan nan Sokoto birnin Shehu, inda wasa ne nake kalle muku tsakanin Dajiya Mai Kankana da shi da bako wanda ba san sunansa ba daga ɓangaren Gwarmada. Wannan wasa dai wasa ne mai abin al'ajabi, wasa ne wanda sai mun an tashi. Fata na dai Allah ya sa wannan wasa lafiya ta ki lafiya. Dan Hajiya yana kaiwa yana sabawa, inda yana kaiwa na da babban jahilan farmakai domin farmaka abokin gwamzawa. Ga nan ne da ina kalle muku Dan Hajiya dai har yanzu yana taga taga ya danga domin farmaki abokin gwamzawa. Ga nan dai, ga nan wannan Dan Hajiya mai Allah, Dan Hajiya mai Kankana, Dan Hajiya dai yana sare zubar. Ga nan dai, ga nan dai, Dan Hajiya ya rasa ma inda zai damban, inda zai farmaki abokin gwamzawan. Ya ce amma bari a dawo da mu fili mu gani ni ne ko kai. Ga dan nan dai an koma gadan gadan. Dan Hajiya mai Allah, ga dan nan, ga dan nan dai, Dan Hajiya yana kaiwa yana sabawa, inda yana kai wasu azababbun jahilan farmakai. Ga dan nan dai, ga dan nan dai, ga dan nan dai, Dan Hajiya yana iya ƙoƙarin sa domin farmaki abokin gwamzawa, wanda har yanzu dai abokin gwamzawan ya ƙi bata ƙofa. Anda dai Dan Hajiya da alamu ya karɓa wahala wannan wasa. Da ni Saminu Je Umar, admin na Zuciya Dambe group din WhatsApp, nake ma kowa fata da kai da kyakkyawan zato. Ga dan mana dai dan bare mai abin alajabi, inda wannan wasa an hura an ce ai wasan ta biya yan kallo.
Ke magana kuɗin da za a yi inda za ka siya wannan riga shine 070, wajen na mai gidana kenan, namba mai gidana kenan, Musbahu Kano, 070 4492 5983. Da Hausa 07044925983. Wannan shine namba mai gidana Musbahu, wanda kana kiran shi za ka siya wannan riga a hannunsa, wanda yana sayar da maganin sanyi, maganin ulcer, shaddoji, takalma, duk garin da kake kuma za a kama.